Yana da matuƙar muhimmanci ka sani, ku sani, ɓawon lemon tsami ba wai iya zubar da shi kaɗai ake ba bayan an matse ruwan, yana da matuƙar amfani ga lafiyar ɗan adam. Assalamu alaikum wa rahmatullah, kamar kullum sunana Kabiru Ishaq, mai gabatar da shirin Taskar Gidan Magani Herbal Center. Insha Allahu a yau cikin yardar Allah da taimakonsa zan yi takaitaccen bayani akan yadda ake amfani da ɓawon lemon tsami ta ɓangaren kiwon lafiya. Da yawa mutane abin da suka sani, lemon tsami ruwansa kaɗai ake buƙata. Akan ɓare, akan matse ruwan a yi amfani da shi, shi kuma wannan ɓawon sai a zubar da shi. Daga baya a ƙoƙarin da masana suka riƙa yi na sanarwa, aka fara gano cewa ganyen lemon tsami ana amfani da shi ta wasu ɓangarorin. To amma ba shi kaɗai ba, ɓawon wannan da ake jefarwa ana amfani da shi ta ɓangaren abin da ya danganci matsalar ƙurajen fuska, pimples, ƙyasbi da sauran ƙuraje waɗanda suke iya fitowa a jikin mutum. Sannan ana amfani da ɓawon lemon tsami wajen magance matsaloli masu alaƙa da jijiya ko kuma ƙashi. Kamar mutum ya samu kansa wato wani ɓangare na gaɓɓan jikinsa ya kumbura, ko haka kawai ka tashi guri na ma ciwo, ko ka kwanta ba a daidai ba, ka tashi gefen haƙarƙarinka yana ma ciwo, kana yin miƙa da ƙyar, ko kuma dariya ma idan za ka yi sai ka dafe wajen. Sannan ana amfani da ɓawon lemon tsami wajen maganin amosani, musamman amosani na ka. A kula banda amosanin ido. Kar a ji na ce amosani wani ya tunanin zai ɗauki ɓawon lemon tsami ya matsa wa idonsa. Iya amosanin ka kawai nake nufi. Yanda ake amfani da ɓawon lemon tsami wajen magance wato matsaloli masu alaƙa da fata ko ƙurajen fuska ko pimples da makamancin haka. Za a shanya ɓawon lemon tsami, in aka shanya shi ya bushe, wato ma'ana bayan an ɓare an yanka lemon tsami an matse ruwan, wannan soso-soson na ciki sai an cire shi, iya ɓawon kawai ake buƙata. A shanya ya bushe sannan sai a daka. In aka daka sai a auna yawansa a ga adadin da aka samu. Idan aka samu wanda adadinsa ya kai cokali 2, sai a nemo ganyen magarya shi kuma cokali 1, sai a haɗa sai a cakuɗa. Shi kenan. Idan matsalar ƙuraje ne na fuska, to abin da ake buƙata a kwaɓa shi da ruwa, sai a zo a shafa a fuskar. Hatta irin 'yan tabbai, tabo na ƙuraje waɗanda suke baƙi-baƙi a fuskar mutum, duk wannan magani yana magancewa. Sai a shafa, in aka shafa sai a bashi minti 15 ko ya ɗan bushe. Daga nan sai a wanke da ruwan ɗumi. Bayan an wanke sai mutum ya sa mansa wanda yake shafawa ko wanda kake amfani da shi sai ka shafa. Idan kuma mutum ba shi da wani tsayayyen mai da yake amfani da shi, zai iya shafa man zaitun, duk da dai wasu sun ce man zaitun yakan sa baƙi in ana amfani da shi. To amma ala ayyi halin sai ka samu mai mai kyau wanda kake shafawa sai a shafa a fuska. In Allah ya yarda kwana kaɗan wannan ƙuraje za su tafi cikin yardar Allah. Haka kuma yanda ake amfani da shi wajen magance matsaloli masu alaƙa da ciwo na ƙashi ko na jijiya. Yanda ake yi shi ne, shi wannan dai ɓawon lemon tsami za a daka in ya gari misalin cokali 2, sai a nemi garin kanumfari ko kuma a nemo kanumfari kamar rabin cokali ya isa. Ma'ana ana son kanumfarin ya zama 1/4 Na ganyen lemon, na ɓawon lemon tsami da za a sa. To daga nan shi ma sai a cakuɗa shi, a yi mixing ɗinsa, sai a kwaɓa da man kaɗanya ko ɗanyen man shanu. Kowanne yana yi, sai mutum ya riƙa shafawa haka. Idan abin da na manta da shi shine, idan ba ƙurajen fuska ba ne ba, irin matsalar ƙyasbi ne ko wani abu, wancan haɗin na ɓawon lemon tsami da ganyen magarya za a iya kwaɓa shi da mai a riƙa shafawa. In a fuska ne kawai ake kwaɓawa da ruwa, an fahimta? So idan matsala tana da alaƙa da ƙashi ko jijiya ko ciwon wani ɓangare na gaɓa a jikin mutum, to za a iya kwaɓawa da man kaɗanya ko kuma ɗanyen man shanu. In Allah ya so ya yarda, za a samu sauƙi daga haka. Haka kuma idan mutum matsalar amosanin ka ne ya dame shi, ko ya ka tara suma sai kanka ya dinga ƙaiƙayi ko kuma ya riƙa fitar da gari-gari. Mata kuma yakan sa gashin su ya riƙa kakkaryewa yana zubewa, ko ya kika wato tsefe kai, in aka zo wajen taje kan sai a riƙa fitowa tare da gashi. To yanda ake a sauƙaƙe shine aka samu wannan ɓawon lemon tsami aka shanya shi ya bushe, sai a samu garin kanwa kowane iri, ba sai jar kanwa ba, sai a haɗa a ciki. Misali, in aka sa ganyen lemon tsami cokali 3, sai a nemi garin kanwa rabin cokali, sai a cakuɗa. In aka cakuɗa, to daga nan sai mutum ya kaɗa sabulu ko omo, a tada kumfa dai sosai, sannan sai a zuba wannan garin magani kamar cokali 1 a ciki, sai a wanke kai da shi. A riƙa yin haka ko da bayan kwana uku uku ne a mata ko kuma bayan sati. Maza za su iya yi kullum. Insha Allah cikin ƙanƙanin lokaci za a rabu da amosani da ikon Allah. Wannan dai shine takaitaccen bayani akan ɓawon lemon tsami. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.